Abinda Dr. Getso yake faɗa ya nuna arewan majin ta yake ba a cikin ta yake ba. In ko a cikin ta yake, to abin zai zama da takaici ƙwarai da gaske a samu ɗan arewa ya fara tunanin cewa wai dattawan arewa su suka jawo wannan zanga-zangar da ake ciki. Sannan kuma ka duba ita wahalar da yaran nan suke ta kuka a kai, yana nufin shugabannin arewa su suka janye tallafin man fetur, su suka janye tallafin wutar lantarki, ko kuma su ne suka gurguza naira, saboda haka su suka tunzura wayannan matasa. Wannan zance ne na soki burutsu wanda yake har ta maganar da ya daga tutar ƙasar Rasha da aka yi, ai wannan ya nuna kwarewa, ya nuna matasa fa yanzu a Najeriya ta arewa sun fi na ko ina wayewa, saboda ai sun san me ake nufi. Amma yana kaɗa ganga ne da aka kera ta Amerika da ƙasashen Turai na ƙoƙarin ruguza al'ummar arewa. Magana ce ta kawai ya yi ƙoƙari ya yi abin da iyayen gidansa suka saba, wanda abin da suke so Najeriya ta zama irin ƙasa irin kamar ta Sudan. Wannan shine ajandar da yake sanya azar, kuma kifi yana ganin ka mai jar koma. Na ji abin da Dr. Getso yake faɗa dangane da zanga-zangar da ake ciki a ƙasar nan, da kuma yadda ya kalli irin yadda take faruwa a arewa, wanda yake wannan ya nuna shi yadda Dr. Getso zama kwata-kwata Najeriya nake tsammanin jinta yake yi, ba kuma ainihin a cikinta yake ba, kuma arewan ma jinta yake ba a cikinta yake ba. In ko a cikinta yake, to abin zai zama da takaici ƙwarai da gaske a samu ɗan arewa ya fara tunanin cewa wai dattawan arewa su suka jawo wannan zanga-zangar da ake ciki, duk da ke cewa ya kasa tantance su ne dattawan yake magana. Ma'ana yana nufin manyan malamanmu, sarakunanmu na addini na gargajiya, ko kuma a yana maganan manyan masu shekaru ko masu kuɗinmu da sauransu. Ban bai tantance ba, kawai ya yi magana ne kawai a zube, wanda yake ya kamata a ce ya gaya mana suwaye ainihin dattawan da suka taimaka wannan abu yake faruwa. Kuma abin takaicin shine, in ka dubi irin yanayin yadda mu a nan arewa dai muke martaba, muke ganin manyan iyayenmu, muke ganin girman iyayenmu da shugabanninmu da malamanmu da sauransu, ai kaga za ka iya cewa kwata-kwata kamar ma baya tare da mu ne a ƙasar. Shi yasa kuma in ka dubi irin yadda su waɗannan dattawan namu da yake magana, yadda suka ta kaiwa gwauro suna kaiwa mari wajen saduwa da shugabanni da musamman shugaban ƙasa kan daƙile da kuma hana wannan tarzoman, ai kaga za ka iya cewa bai wa jama'a adalci ba. Sannan kuma ka duba ita wahalar da yaran nan suke ta kuka a kai, akan menene suke magana? Kowa ya san abin da suke magana, wahalar rayuwa, talauci da fatara da wannan. Kuma yanzu yana nufin shugabannin arewa wa'anne, ma'ana malamanmu da dattawanmu da iyayenmu da sarakunanmu su suka jefa al'umma cikin wannan masifar da ake ciki, a ko su suka janye tallafin man fetur, su suka janye tallafin wutar lantarki, ko kuma su ne suka gurguza naira a yadda ta samu kanta, ko kuma su ne suka yi ƙarar haraji iri-iri na ba gaira ba dalili. Duk wayannan shugabannin arewa ne suka yi, saboda haka su suka tunzura wayannan matasa. Wannan zance ne na su soki burutsu wanda yake ba shi da makama. Kuma su kansu a Najeriya dai, duk wanda yake Najeriya yanzu, wane ne wannan wahalar bata shafa ba? Dattawan ko matasan ko suwaye bata shafa ba? Ba wanda bata shafa ba. In ma za ka iya cewa ko wanda bata shafa ba, mai wa waɗanda suke 'yan siyasa ne, manyan 'yan siyasa da suke kusa da gwamnati ko suke cikin gwamnati suke wadaƙa da dukiyar al'umma, ka iya cewa wannan. Amma zancen ka kawo da mata dattawan arewa ka ce wai su ne suka kawo wannan, ai ina ganin cewa kawai wani irin shirme ne da mutum ma zai zama kawai bai ma san me Najeriya take ci ba. Sannan kuma In ka duba maganar da ya yi ta magana cewa dattawan arewa sun ware asibitocinsu, masallatansu, kasuwanninsu, da kasan soki burutsu ne irin na wanda suke son su samu tarbiyya ta 'yan gurguzu, ta cewa shi kenan kawai komai ma aka yi ba daidai ba, ko kuma komai ma so suke a wannan. Allah bai yi kowa daidai ba, kuma a kowace al'umma, kowace wannan irin wannan tunanin an riga an wuce shi. Tsohon tunani ne yake magana, tsari ne na tunani na 'yan gurguzu waɗanda suke a yanzu a duniya ma kaf ina ake gurguzu, ina ake wata gurguzu a duniya? Saboda haka shirme ne kawai da hasashen wofi kawai, wanda yake kuma a matsayinsa na wanda ake cewa wai ya kware a harka ta tsaro, abin da ya ba da mamaki karar, ko da yake ba abin mamaki ba ne, saboda ya saba gaman mu da muke bibiyar abubuwan da yake faɗa, mun san ya saba irin wannan soki burutsu da shirme wanda yake shi yasa ma wasu ba sa sauraron sa. Amma magana ta gaskiya shine ka duba magana da ya ta cewa wai matasan da suke zanga-zanga a arewa suna kashe juna. Kamar ya suna kashe juna? Waye ya kashe wani? An taɓa cikin duk inda aka rasa rayuka a arewa nan, akwai inda aka ce rigima ake tsakanin 'yan zanga-zanga suke kashe juna? Ai magana ce ta jami'an tsaro ne suka harbe su. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma yana ina zai kawo wannan magana irin kaman wannan? Kuma ta magana da ya daga tutan ƙasar Rasha da aka yi, ai wannan ya nuna kwarewa, ya nuna cewa 'yan siyasa ya kamata su farga cewa matasa fa yanzu a Najeriya ta arewa sun fi na ko'ina wayewa, saboda ai sun san me ake nufi. Wannan alamta daga wannan a menene faru a ƙasar Nijar da sauran ƙasashen Sahel na Mali da Burkina Faso da sauransu. Na ɗauka juyin mulkin da aka yi a ƙasashen shi ya jawo ma'ana suka gudu daga zalunci irin na Turai da mulkin mallaka irin na Amerika, suka alakanta kansu da Rashin. Wannan me yake alamta? Ya alamta cewa matasan nan suna sane kuma sun fahimci siyasar duniya, sun san cewa duk da cewa ba su fito kai tsaye, ma'ana a duba dai shi wanda yake babban azzalumin, ma'ana su wa'annan azzaluman ƙasashen Amurka da Turai da suke su suke wa Najeriya mulkin mallaka, suke tada dukiyar da suka bar mutane suke cikin wannan wahala, ba su iya fitowa sun wannan ba, amma dai sun nuna cewa eh lalle sun san me suke. Saboda haka ni na ganin shi wannan dakta abin takaici ne gaskiya, kuma iyaka dai ma kan nuna cewa ba za ka ce bai san me yake ba, to sai dai ka ce to ya sani, amma yana kaɗa ganga ne da aka kera ta Amerika da ƙasashen Turai na ƙoƙarin ruguza al'ummar arewa. Wannan shine irin yan kanzagi ne na yan mulkin mallaka da aka turo su suke wannan, wanda yake kaga ai ko wannan zanga-zangar da aka tasa ai ta alamta wani abu wanda yake wasu daga cikin ɓata garin matasa sun fito suna zagin malamai da waɗanda bai kamata a ce an wannan ba, duk da cewa ba cewa muke yi duka malaman nan masumai ne, ba wani wanda ya kuskure ko ba wani, amma babu yadda za ka yi ka haɗa da irin yadda irin gudunmuwar da suka taka da kuma irin tafiya su sami shugaban ƙasa su nuna masa matsalar da al'umma suke ciki. Yana ina da aka yi wannan, sannan zai fito yana irin wayannan maganganu. Saboda haka magana ce ta kawai ya yi ƙoƙari na ya yi abin da iyayen gidansa suka saba na ƙoƙarin hasala matasa, na nuna cewa ba wanda ya isa, wanda yake a da ƙarshe abin da suke so Najeriya ta zama irin ƙasa irin kamar ta Sudan, ta samu kanta cikin tashin hankali da yaƙi, saboda matasa ba su ganin girman kowa, ba su ganin mutuncin koma. Wannan shine ajandar da yake sanya. Kuma abin da za mu iya gaya masa shine cewa kifi yana ganin ka mai jar koma.